Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'arij. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 5. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fasbir sabaran jamila. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kowane ɗaya daga cikin wadda suka yi imani da Allah, Allah ya ce ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Fasbir sabaran jamila. Sabaran jamila shine haƙuri wadda babu raki a cikinsa, haƙuri wadda yake cike da yadda da Allah, haƙuri wadda ake fatar abin da zai biyo bayan haƙurin ya zama alkhairin duniya da lahira. Mun ji ababa da kafirai suka nema a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya zo musu da abin da ya alkawarta musu zai zo musu da shi idan ba su bi Allah ba. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Allah ya ce ga wani mai addu'a ya yi addu'a ta masifa da sharri wa kansa da mutanensa, saboda yana mai karyata Alkur'ani, yana mai karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce to fasbir sabaran jamila. Haƙuri yana daga cikin ababen da duk wanda ya rasa shi baya nasara a rayuwar duniya ma balle a lahira. Idan mutum ya rasa haƙuri, ya rasa kaso mai girma na yin nasara a rayuwar duniya, kuma ya rasa kaso mai girma na hanyar da zai biya yi nasara bayan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce haƙuri, yin haƙuri akan saba ma Allah. Ka yi haƙuri ka kame kanka daga sabon Allah. Ka yi haƙuri wajen ɗa'a ma Allah. Ka yi haƙuri kan jarrabawa da zai same ka a rayuwa, ababen da aka hukunta za su shafe ka, to lokacin da suka shafe ka, ka zama mai haƙuri, haƙurin da ba raki a cikinsa. Ka yarda cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 6, sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-samaa'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn.
Allah madaukakin sarki ya ce innahum yarawnahu ba'idan. Allah ya ce kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba suna ganin al'amarin alkiyama wani abu ne da yake da nisa, ma'ana abu ne da suke gani ba zai yiwu ba. Wa narahu qariba, Allah ce mu kuma muna ganin shi kurkusa dab da dab, inji Allah. Rashin yadda da alkiyama, rashin yadda da abin da zai biyo bayan rayuwa, shi yasa suka yi ta roƙon a gaggauto musu da azaba. Wa yasta'jilunaka bil azab.
Wa yasta'jilunaka bil azab wa laula ajalun musamman laja'ahum al azab wa laya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun.
Sai sake cewa yasta'jilunaka bil azab.
Yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azaba. Idan sun tashi buɗan baki ba abin da za su faɗa sai su ce ka ce ma Allah ya mana kaza, abin da aka ce za a mana in ba mu bi ka ba ka ce a mana wannan abu, a zo mana da azaban. Wa yasta'jilunaka bil azab. Allah ya ce walaula ajalun musamman laja'ahumul azab. Allah ya ce ba dun wani ajali kayyadadde ba Kamar yadda muka ambata, shi Allah a tsarinsa akwai lokaci, akwai wa'adi. Akwai lokaci, akwai wa'adi. Waɗansu sun yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun yi faɗa da Alƙur'ani, sun ɗauki kwangilar yadda za su dinga yamutsa waje don kar a saurari Alƙur'ani, amma lokaci Allah ya ba su. A tsarin Allah akwai lokaci. Duk abin da ake faɗan nan man sigir akwai lokaci. Taba ka barta, ka barta, ka barta, in ba ka barta ba ma da ka barta. Duk yadda ka yi za ka bar shan taba, in ma ba ka bari ba ai da ka mutu. Allah yakan sa mu kowa wa'adi, yakan sa mu komai wa'adi. Za ka tuna wata aya ce?
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wali kulli ummatin ajal. Allah ce ga kowace al'umma akwai ajali. Duk shegantakanku da rashin arzikinku, Allah lokaci zai ba. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin ya cika, Allah ya ce ba za a jinkirta sa'a ɗaya ba, kuma ba za a gabatar da hukunci kafin sa'a ɗaya ba. Ba ku ga mutanen Annabi Salihu ba? Kashe raƙumar Annabi Salihu suka yi. Fa'aqarun naqa wa atau an amri rabbihim.
الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Allah ya ce fa'aqarun naqa, suka kashe raƙumar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Wa atau an amri rabbihim, suka bijire ma umarnin ubangijinsu, dokan da Allah ya musu, suka ce ba da su bi ba. Wa qalu, suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, ka zo mana da abin da kace za ka zo mana in kai manzon gaskiya ne. Amma duk da haka Allah ya ce saura kwana 3, a bar su su karisa kwana ukunsu.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Fa aka ruha, Allah ya ce suka kashe raƙumar Allah. Fa qala, Allah ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ya ce ku je ku ci gaba da holewarku, wadda bai gama iskancinsa ba ma ya karasa. Allah ya ce saura kwana 3. Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce alkawari ne da ba ƙarya a cikinsa, kuma da ya cika shikenan. Jama'a muna fahimta? Innakum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ya ce walaula ajalun musamman, in ba dun ajali kayyadadde da Allah ya ajiye cewa sai wannan wa'adin ya cika kafin azaba ya zo ba, laja'ahumul azab. Allah ya ce wallahi da azabar ta zo. Yasta'jilunaka bil azab. Allah ya ce suna neman ka gaggauto musu da azaba. Allah sai ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce jahannama ta ishi kafirai riga da wando. Ta isa ko bata isa ba? Jama'a muna fahimta? Innakum yarawnahu ba'ida. Allah ya ce suna ganin abin mustahili ne, suna ganin ba zai yiwu ba. Allah ya ce wa narahu qariba. Allah ya ce mu kuma muna ganin abun ya zo dab da dab. Ko musulmi ne kaga ya tsunduma cikin saƙon Allah ya kau da kai, to gani yake akwai sauran lokaci. To daga ganin akwai sauran lokacin nan, to alaman ya yaudaru a rayuwa. Eh, alaman ya yaudaru a rayuwa, alamar basirarsa ta ɓace. To shikenan ƙarshe a zo a cin mishi yana cikin gafara. Abin da ya kamata 'yan uwa mu lura da shi daga cikin al'amarin alkiyama wadda yake daban tsoro, wato inda za ka yi tilawan alkur'ani ka yi ta bibiyan ayoyin da suka yi magana akan tashin alkiyama, galibi sai ka ga in Allah ya yi maganan alkiyama man gida sai ya ce kuma ya kusa. Wato duk inda aka yi maganan kiyama sai Allah ya dinga cewa ya kusa, ya kusa, ya kusa. To ka dinga ji a ranka ya kusa. Jama'a mun fahimta? Ya kusa, ya kusa. In aya ta zo tana magana akan alkiyama, Allah bai sake ka sai ya ce maka to abin fa dab da dab ne, dab da dab ne. To jama'a, kar mu dinga rafkana daga wannan kalma ta ya kusan. Ka dinga kallon ta ya kusan. Idan kana ɗauka da nisa, in kana ɗauka da rata, akwai matsala. Sai ka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi da'a ma Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari game da abin da ta gabatar don gobenta, me ta shirya. Allah sai ya ce magobe. Jama'a muna fahimta? To duk abu in ya shafi alkiyama, jama'a, haka zaka ga Ubangiji yana maganan kusancin abun. Wato kar mu dinga rafkana daga lura da cewa alkiyama, kar ka dinga kirgo ma alkiyama shekaru, ka dinga ƙirga ta yadda Ubangiji yake gaya maka. Shi ubangijin shine mai alkiyama, shi kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. To ka lura duk lokacin da zai maka taɗinta, duk lokacin da zai maka magana a kanta, sai ya dinga ce maka kurkusa kurkusa kurkusa. Waɗannan kafirai da suka yi ta roƙon a gaggauto musu da azaba, ai Allah sai ya ce musu ata amurullahi, sai ya ce fala tasta'jiluhu.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Allah ya ce ata amurullahi fala tasta'jiluhu. Allah ya ce me na cewa a zo muku da azaba? Allah ya ce bayan ga abin ya zo. Ata amurullahi, Allah ya ce al'amarin Allah ya zo. Bai ce zai zo ba, sai ya ce ya zo, sai ya ce falatas ta ajiluhu, kar ma ku ce wai a gaggauto da shi. Me yasa? Allah ya ce ya zo. To ka dinga gane abin a haka, kar ka dinga ba ma alkiyama abin da zai faru da kai bayan ka mutu, mutuwa, abin da zai faru bayan mutuwa, tashin alkiyama, hisabi, kisasi, siradi, awu, wuta ko aljanna. Kar ka dinga bata lissafinka, ka dinga bata lissafin da Ubangiji ya bata. Jama'a mun fahimta? Ata amrullahi, Allah ce al'amarin Allah ya zo, fala tasta'jiluhu, Allah ce kar ma ku nemi a gaggauto shi. To meye na a gaggauto da abin da ya riga ya zo? Jama'a kuna fahimta? Sai ka ji Allah yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabin mutane ya iso, ya kusato. Jama'a kun ji abin da Allah ya ce? Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabin mutane ya iso dab da dab, ya kusanto dab da dab. Allah ya ce wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma su kuma ga su arabkane a cikin gafala suna masu bijirewa. Wani kusa ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar.
اقتربت الساعة وانشق القمر أزفت الآزفة.
Wani kusa ya ce azifatil azifa, al azifa hiya al qiyama. Allah ya ce azifatil azifa, makusanciyan nan ta kusato. Dama alkiyama makusanciya ce, sai kuma Allah ya sake cewa ta fa matso. Jama'a ne muna fahimtar wannan bayanin? Wato ka lura duk Allah in ya zo zai maka magana akan abin da ya shafi alkiyama, akan abin da ya shafi mutuwa, akan abin da ya shafi hisabi da za a maka, Allah sai ya dinga ce maka abin fa ya zo. To kar kai ka bar wannan lissafin na ya zo, ka je ka riƙe lissafinka. Kar ka bar wannan lissafi da Allah ya maka, ka je ka riƙe lissafinka. Azifatil azifa, Allah ya ce makusanciyan nan alkiyama, Allah ya ce ta kusato. Dama daga cikin sunayenta makusanciya, sai kuma ya sake cewa ta kusato. Jama'a muna fahimta? Kafirai wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Wa qalu, suka ce, ai idza kunna izaman wa rufatan, suka ce yanzu idan muka mutu muka zama kasusuwa a cikin kabari, muka rididdige, namanmu ya lalace, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, suka ce yanzu za a iya sake tayar da mu a sabuwar halitta? Qul, Allah sai ya ce ka ce musu kunu hijaratan aw hadida. Allah ya ce ka ce musu ku zam duwatsu ko ku zam bakin ƙarfe. Ina shine kuke ganin yake da wahala. Kunu hijaratan aw hadida, ku zam dutse, Allah ya ce ko ku zam ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zam duk wata halittar da tafi girma a cikin zukatanku. Ka dubi menene a tunaninka yafi komai wahalan a haɗa shi, Allah ya ce ka zama wannan abu. Fasayaquluna, Allah ya ce da sannu da su ce man yu'iduna, to waye ne zai tada mu din, waye zai mai da mu sabuwar halittar? Qul allazi fatarakum awwala marra, Allah ya ce ka ce musu wanda yayi ku da farko. Amsa ta fito ko bata fito ba? Duk wahalan ina dai wanda yayi ka kan ba zai gagar dawo da kai ba. Qul allazi fatarakum awwala marra, Allah ya ce ka ce musu wanda ya kagi halittar ku a karon farko shi zai dawo da ku. Fasayunqiduna ilayka ru'usahum, ay fasayuharrikuna ilayka ru'usahum. Allah ce zaka ga suna kada kai irin ba su yardan nan ba, irin wannan abin mamaki ne. Wa yaquluna, sai su dinga ce maka matahu, to yaushe za a yi? Qul, Allah ce ka ce musu asa an yakuna qariba. Allah ya ce ai abin ya iso. Inda za mu yi ta bibiyan ayoyi da suke magana game da alkiyama, za ka ga koyaushe Ubangiji ya zo yana ankarar da kai, karkarab kana abin ya zo, karkarab kana abin ya zo, karkarab kana abin ya zo. Jama'a muna fahimta? A suratul Nahl yake cewa ma amru sa'ati illa
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ya ce kun ji ana ta maganar tashin duniyar nan, za a yi tashin duniya, za a yi tashin alkiyama. Allah ya ce wa ma amru sa'ati, wannan al'amarin tashin alkiyaman Allah ya ce ba wani abu ba ne illa kalamhil basar, kamar kyaftawan ido ne. Sai Allah ya ce aw huwa aqrab. Allah ya ce wallahi bai kai kyaftawan ido ba. Jama'a muna ji da kyau? Allah ya ce duk wani maganan tashin duniya da kake ji ake za a yi tashin duniya, Allah ya ce al'amarin tashin duniya kamar kyaftawar ido ne. Allah ya ce bai kai kyaftawar ido ba. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Allah ya ce fa alkiyaman nan ba wani kunce kunce da daure daure za a je a yi ba. Ba za a je a jibge 'yan sanda a nan, sojoji a nan kafin a koro mutane ba ne. Allah ya ce busa ɗaya ce, Allah sai kaga kowa ya haɗu. In kanat illa sayhatan wahida, busa ce ɗaya, fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Allah ce sai kaga bayi dukansu ga su a gaba gare mu sun haɗu, in ji Allah. To wannan shine labarin alkiyama, abu ne makusanci. Waɗanda suka yi imani na gaskiya suka gaskata, a haka suka ɗauke ta sai suka ribace ta. A haka suka ɗauke ta sai suka ribace ta. Idan ka ɗauke ta a yadda Ubangiji ya yi bayaninta, za ka yi riba.
Idan ka ajiye bayanin da Ubangiji ya yi a kanta, ka ɗauki naka, to sai ka yi asara. Jama'a, muna fahimta? Idan aka yi tashin alkiyama, an yi tashin duniya, an yi tashin duniya. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. Wa yawma yunfaku fi suri wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Na'am. Allah ya ce yawma yunfaku fi sur, ran da za a yi busa a cikin ƙaho, ba ranar alkiyama ba. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqan. Allah ya ce za mu ta da mujrimai masu laifi, Allah ya ce da buludin ido. Haka dan wuta ke tashi, fiskar baki, ƙwayen idon bulu. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Allah ya ce rana ne da waɗansu suke tashi da baƙin fiska, waɗansu suke tashi da farin fiska. To malamai suka ce baƙin fiskar shine fiskar, zurkan bulu shine ƙwayan ido. Wani hashirul mujrimina yawma idhin zurkan. Allah ya ce yatakafatuna bainahum, ana tafiya a farfajiyar alkiyama ko ana tsaye a farfajiyar alkiyama. Allah ya ce suna rada, suna taɗi a tsakaninsu ƙasa-ƙasa. Illa bistum illa ashra. Wannan sai ce ma ɗan uwansa, kai, rayuwar duniyar nan fa wallahi ba mu wuce kwana 10 ba. Kaga amsar ya fito. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba illa bistum illa ashara. Zai ce kai, rayuwar da kuka yi a duniyar nan fa, anya mun wuce kwana 10? Anya mun wuce kwana 10? Jama'a, kuna ji? Allah ya ce nahanu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce to mu ne mafiya sanin me ma suke faɗa a sirrance. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, wadda ya fi su dace wajen furuci da lura daga tsakaninsu, shi cewa ma yake yi illa bistum illa yawma, ya ce ai zaman duniyan duka bai wuce wuni ɗaya muka yi ba. Kai ne a nan kake ganin kamar kana ta kwalewa. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawman, ya ce zaman da kuka yi a duniya bai wuce ini ɗaya ba. Masu laifi ranar alkiyama wallahi sukan taƙarƙara su rantse da Allah, rantsuwa da Allah. A suratul Rum ne ko? Yuqsimul mujrimuna.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, randa alkiyama za ta tsaya, ma'ana randa za a yi tashin duniya, yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'a, mujrimai masu laifi za su rantse da Allah cewa ba su rayu a duniya ba face sa'a ɗaya, kamar a ce awa ɗaya. Mutum sai ya taƙarƙara ya rantse da Allah ya ce wallahi shi iya abin da ya zauna a duniya bai wuce awa ɗaya ba. Kun ga amsar ai ya fito ko? Kazalika kanu yufakun. Wa qala allazina utul ilma wal iman, Allah ya ce sai masu ilimi da imani a nan farfajiyar alkiyama sai su ce musu laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'as, kun zauna a cikin hukuncin da Allah yayi har zuwa ranar alkiyama. Fa hadha yawmul ba'as, yau kuma shine ranar alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, ku ne ba ku sani ba. Da su ce kun rayu, kun rayu, kai shekara 70 ma aka baka, kai shekara 30, kai shekara 80 ma aka baka. Kawai aikinku ne ya ɓaci ya sa inin ya kasance muku a haka.
Jama'a, muna fahimta? Eh, to haka ne. Saboda haka abin lura game da abin da ya shafi alkiyama shine duk lokacin da Ubangiji ke magana akan alkiyama, yan uwa, mu dinga ankara cewa koyaushe Ubangiji na gaya mana abin ya iso, abin ya iso, abin ya iso. So ka ɗauki fassaran a haka yake, cewa abin ya iso, abin ya iso. Kar ka dinga ɗauka abun yana da nisa, hakan sai ya sa ka rafkana, ka yaudaru, ƙarshe kuma abin ya zo maka yadda ba za ka ji daɗinsa ba. Allah ya sa mu dace. Innahum yarawnahu ba'ida, Allah ya ce suna ganin shi da nisa, suna ganin shi abu ne da ba zai yiwu ba. Wa narahu qariba, Allah ya ce mu kuma muna ganin shi kurkusa. Allah ya sa mu dace. Yawma takunu sama'u kalmuhul, Allah ya ce ran da sama za ta zama kamar narkakkiyar dalma. Sama za ta jijjiga, za ta lagube, za ta farfashe, za ta yi rauni. Wanshakkati sama'u fahiya yawma idin.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Wanshakkati sama'u, Allah ce sama za ta tsatsage, fahiya yawma idin wahiya. Allah ce domin ita ma a wannan ranan ta ji jiki, ta yi laushi, ta lagube. Duka yanayi haka zai canza. Sama za ta canza, ƙasa za ta canza, duwatsu za su canza, haka dukkan al'amurra za su canza. As-sama'u munfatirun bihi, Allah ce sama takan yi bindiga, ta yi ƙugi, ta fashe saboda masifar ranar alkiyama. Yau mata kunu sama'u kalmuhul, ranar da sama za ta zama kamar narkakkiyar dalma. Wa takunul jibalu kal'ihin, duwatsu kuma da su zama kamar gashi. Al'ihin, waɗansu malamai suka ce asuf al'ihin, waɗansu suka ce gashi, auduga, wannan auduga, yadda kaga auduga haka duwatsu da su lagube. Ai shine a wani waje yake cewa wa takunul jibalu kal ihnil manfush, kamar auduga. Kaga yadda auduga yake, yadda iska in ya zo zai kwashe auduga, haka duwatsu da su zama. Wa bussatil jibalu bassa wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibal, Allah ce suna tambayanka game da duwatsu. Idan an yi tashin alkiyama, yaya al'amarin duwatsu zai kasance? Faqul, Allah ce ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheke duwatsu shekewa. Yadda ka san za a tara gari ko garin fulawa, iska da guguwa ta yiwo kansa, kaga ai haka zai dinga zirɗewa har ya ƙare. Allah ya ce faƙul, ka ce musu yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa. Allah zai bar bayan ƙasa dandalami. Qa shine fa'a, dandalami. La tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga tudu ba, ba za ka ga kwana ba, ba za ka ga gangara ba. Duk inda ka tsaya sai dai iya ganinka ya ƙare, amma ba wani abu da za a ce ya sha gaban ganinka. Wataral jibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wataral jibala, Allah ce zaka ga duwatsu, zaka ga dutse, iya abin da ka sani, dutse ga dutse. Tahsabuha jamidatan, Allah ya ce kai sai ka yi zaton dutsen a sandare yake. Ai bisa al'adar dutse in ka gan shi ka san a sandare yake, za a iya hawa a taka, bai lotse ba, bai fada ba, bai burme ba. Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha Jamidatan, zaka ga dutse sai ka ɗauka a sandare yake, wahiya tamurru marar sahab. Allah ya ce amma narkewa yake yadda gajimare ke narkewa, yadda za a ajiye kankara ya dinga melting har ya narke ya ƙare. Allah ya ce haka duwatsu da su. Shine wani malami ya ce to idan duwatsu, dutse a wannan yanayi zai samu kansa ranar alkiyama, to ina kuma mutum mai jini da tsoka a jiki? Eh, ina kuma mutum mai jini da tsoka? In dai dutse haka zai zama, sama haka za ta zama, ƙasa haka za ta zama, to ina kai kuma a wannan ranar? Jama'a muna fahimta? Yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihin. To sai Allah ya ce
ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Allah ya ce wala yas'alu hamimun hamima. Allah ya ce ranar alkiyama ba masoyin da zai tambayi masoyinsa. Duk yadda rigima ta kai rigima, duk yadda rigima ta kai rigima, Allah ya tsare mu, ba ka gagara tambayan labarin mahaifinka ba. Mahaifinka ba zai gagara tambayan labarinka ba. Wato idan Ubangiji yana magana, ka dinga tsayuwa kana tadabburi wani sako yake isarwa. Yace ranar alkiyama idan waje ya hargitse, wala yas'alu hamimun hamima, masoyi ba dama ya tambayi labarin masoyinsa. Ba uwar da za ta ce to suwa ne, ta ina suka yi. Alkiyama zai iya tsayawa kana ofis, ‘ya'yanka suna gida. Alkiyama za a tashe ta watakil kana Kano, ‘ya'yanka suna Gombe. Wala yas'alu hamimun hamima, amma ba wadda ya isa ya tambayi labarin masoyinsa, ya ce su wani a wani hali suke, yaya suke, yaya labarinsu. Allah ya ce ba yiwuwa. Wannan hoton maganar ta fito da girman al'amarin ko ba ta fito da shi ba? Ta fito da shi. A ce dai akwai wani yanayi da daka shiga har ka gagara tambayan labarin mahaifiyarka, mahaifiyarka ta gagara labarin tambayarka, ka gagara labarin tambayan mahaifinka, mahaifinka ya gagara tambayan labarinka, ‘ya'yanka ba ruwansu da mai baba yake ciki, kai ba ruwanka da mai suke ciki. Babban al'amari ne ko ba babban al'amari ba ne? To duk waɗannan abubuwa haka kullum ake karanta mana, kaga mutane kamar ba da su ake yi ba. Amin. Wala yas'alu hamimun hamima, wani masoyi bai taɓa neman labarin masoyinsa. Ku ji gaban ayan, sai Allah ce kuma yubassarunahum yushahidu kullu insanin qaribahu la yakfa alaihi. Ai zaka yi tunanin to wataƙil ai baka ga baban kan ba ne, ai baka ga ƴaƴan kan ba ne, ko ba su ganka ba ne. Allah ya ce yubassarunahum, kuma kowa zai ga kowa, kawai ba ruwan kowa da kowa ne. Mutum akan idonsa mahaifiyarsa za ta wuce, amma wallahi ba ruwansa da ita. Gudu take ohonta, tafiya take ohonta, an durkusar da ita ne da a mata azaba ohonta, za ta wuce ɗanta a duk halin da ta gan shi. Allah ya ce ba ruwanta da shi. Jama'a akwai damuwa ko ba damuwa? Wannan abin fa da gaske ne, wannan abin fa da gaske ne. Yubassarunahum, Allah ya ce kuma kowa zai ga kowa, dan uwa zai ga dan uwa, iyaye da su ga 'ya'ya, 'ya'ya da su ga iyaye, masoya da su ga masoya. Allah ce za a ga juna da a ga juna, Amma dai ba wadda zai shiga hidimar wani. Wannan zai sa ka gane ni'imar kwanaki da Allah ya ƙara maka. Wadda ya mutu jiya, ya mutu ɗazu, wadda ya mutu da yamma, shi maganan wa'azi ya ƙare, maganan ya gyara ya ƙare. Da ni da kai yanzu muna da damar gyara. Wa'azi zai mana amfani. Wadda ya mutu yana jiran sakamako ne kawai, yana jiran sakamako ne. Me yayi? Allah ya ce ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Mujrimi mai laifi, Allah ya ce zai yi buri law yaftadi min azabi yawmi idhin, da zai yi fansa daga azabar wannan yinin, bi banihi, da 'ya'yansa. Jama'a muna fahimta? Idan mutum ya je gaban Allah da laifi, laifin da ya je da shi din zai yi burin ina inda Allah zai riƙe ‘ya'yansa a sake shi. Allah ne ya ce zai ba da ‘ya'yan. Rigima ta yi rigima ko ba ta yi ba? Ta yi. To amma a nan duniya akan waɗannan ‘ya'yan yake durashin gaskiyan da yake. Wani duk wannan ɗawainiya da kake ganin an saci kuɗin gwamnati, an yi kaza, an yi kaza, man suke duk akan wayannan yaran ne. Saboda yana so su yi karatu mai kyau, su yi kaza mai kyau, su yi kaza mai kyau. Za ka samu dukiyar da yake satan shi ba cinta yake ba, yana tara ma waɗannan 'ya'ya ne da ba za su mishi wani amfani ba. To idan aka je alkiyama aka tsare shi akan kes ɗin, zai iya ba da 'ya'yan duka a sake shi. Allah kuma ba zai karɓa ba. Yawaddul mujrimu law yaftadi. Ai malam, ai ka ɗauki ka'ida, kaga wuta, kar ka yadda ka shiga wuta. Ka sa ma kanka ka'ida, kar ka shiga wuta. Shi Ubangiji ya ajiye wuta akan sababi. Akwai ayyukan da ake a shiga wuta. Ka nemi taimakon Allah, ka tashi kai aiki. Aljanna Ubangiji ya ɗora ta akan sababba, ya faɗi ayyukan da in aka yi da a shiga aljanna. Ka tashi ka tsaya akan kafanka. Haka ya ce wa man arada al-akhirata, sai ya ce wa sa'alaha sa'aiha.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata, Allah ya ce wanda yake buƙatar lahira, yake so ya shiga aljanna, sai ya ce wa sa'alaha sa'aiha, ya tashi yayi aiki irin aikin lahiran. Ba aiki ake yi ba? Aiki ne. Sai ka nemi taimakon Allah. Ba za ka ce Allah ni zan bi ka, na tuba, Allah zan gyara, ya ce a'a sai ka shiga wuta. Allah ba zai haka ba. Ba za ka ce za ka bi Allah ya ce ba yi so ba. Ba za ka ce za ka yi da'a Allah ya ce sai ka shiga wuta ba. Shi yasa da yawan mutanenmu sukan kashe zuciyarsu ga barin abin da zai amfane su. Ita ɗabi'a da Allah ya ɗabi'antar da mutane a kai, shi yasa sai ka ga annabi in ya zo maka magana sai ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsi. Allah sai ce, annabi sai ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Me ya saƙon yake isar mana? Annabi ya gaya mun cewa fa irin abin da nake so an ma yana so, irin abin da ba ni so bai so. Ka fahimci da kai da ɗan uwanka ko ƴan uwanka, kawai sai aka baka ka'ida, in kana so ka zama na ƙwarai ka dinga zakke wa mutane da irin abin da kai kake so a zakke maka. Ka kame daga cutar da mutane daga irin abin da kai baka so a cutar da kai. Jama'a mun fahimci wannan misalin? In zan maka mu'amala, na maka mu'amala irin mu'amalar da nake so a mini. Saƙon da yake cikin wannan shine yadda Allah ya sa mun son alkhairi, kai ma kana son alkhairi.
Yadda bani son cutuwa, kai ma baka son cutuwa. To wannan sai baka ka'ida an ramma, duk wanda kaga ya tashi cikin dare yana sallah, ƙoƙari ne. Kar ka ɗauka wai shi Allah ya yi shi wani product ne da bai son baccin dare. A'a, yadda kake jin daɗin nan, shi ma yana jin daɗi. Kawai wani abu yake nema ya tashi ya kashe. Kar ka kashe zuciyarka. In kaga mutum na azumi, kar ka ɗauka akwai wanda shi bai jin yunwa ne. Kowa yana jin yunwa. Daurewa ne da ƙoƙari, neman lahira da faɗi tashi. Yadda kake jin yunwan nan, kowa yana jin yunwa. Idan kaga mutum na cire dukiyarsa yana infaki, yadda kake son kuɗin ka, shi ma yana so. Kokari ne kawai. Yadda za ka fitar kake jin zafin su, shi ma haka yake ji. Daurewa yake so yayi, wataƙila na so ya gyara kabarinsa ne. Jama'a, mun fahimta? To wai kar ka ɗauka wai wani kawai don shi Ustaz ne. A yadda kake da sha'awa, haka Ustaz shi ma yake da sha'awa. Kai ɗin baka da haƙuri ne kawai. Jama'a, mun fahimta? Ba wai kai za a yi ka da sha'awa ne, shi kuma Ustaz a yi shi ba sha'awa ba. A'a, in ka gana kau da kai ɗin, tsayuwa gaban Allah yake tunawa. Ka tashi ka yi aiki, ka tashi ka yi aiki, ka nemi taimakon Allah. Kullun muyassarun lima khuliqa la. Ka tashi ka yi aiki don ka zam cikin waɗanda aka halicce su akan aikinsu, aka halicce su don ayyukan alkhairi. Kar ka kashe zuciyarka. To idan ta ɓaci, mutum zai so ya yi fansa a gaban Allah da ‘ya'yansa. Wadda aka ce zai ba da fansa ma ‘ya'yan da ‘ya'yansa, kasan ai ya ga masifar da tafi tunaninsa. Haka Allah ya ce a Ƙur'ani, wa badalakum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Allah ya ce ya bayyana musu daga Allah wani bala'i da ba su taɓa zaton irinsa ba. Duk labarin wuta da kake ji ana wuta, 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 wallahi wuta labari kake jinta sai ran da ka ganta. Allah ya tsare mu. Jama'a, mun fahimta? Allah sai ya ce wa sahibatihi wa akihi, zai iya ba da fansa da matarsa da ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, wa ko ƙani, don ya kuɓuta daga azabar Allah. To da kuma akan matar yake wannan fajirci. Jama'a, mun fahimta? Yanzu dai kaji a Qur'ani Allah ya ce idan ta ɓaci wa mai laifi ranar alkiyama, zai nemi ya ba da ‘ya'yansa a sake shi. Allah zai ce a'a. Zai nemi ya ba da matarsa da ƙannensa da yayunsa don a sake shi. Allah zai ce a'a. Sai ce wa fasilatihi allati tu'wihi, danginsa waɗanda suka yi ta tattalinsa, wannan ya kora shi makaranta, idan abu ya rikice kawunsa ya zo ya ajiye shi. Wato kai ana maka magana baka ji ko? Idan wani abu ya rikice babbansa ya zo. Wannan family da suka yi ta tare-tare, zai nemi ya yi fansa da su a gun Allah a sake shi. Allah ya ce a ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba. Shi yasa malam, kaga rayuwa, kar ka yadda ka shiga wuta akan wani. Kar ka yadda, kar ka yadda wai wani mai gidanka, wai wani akan buƙatar matarka, wai wani akan buƙatar 'ya'yanka, ka je ka ɗebo wata rigima. A nan da su je su danna maka ƙasa, su dawo su raba gadon kuɗin. Haka ne? Haka ne. Wadda zai san haƙiƙan wannan, wadda zai san haƙiƙan wannan, wadda yake hulɗa da gawa. Eh, man sagir, masu sallan gawa, masu rabon gado, irin waɗannan su za su gargingimin. Kar yanzu da yawa ba sa biyan bashin iyaye. Uban zai nemi kuɗi, kuɗinsa akwai gadon da aka je, kuɗin da uban ya bari ya yi ninki bakwai ɗin kuɗin da ake bin sa bashi. Su biya, suka ce sai dai a raba, kowa a yanke mishi nashi a haɗa. Wadda ya faɗi haka yana so ya biya? Shi ya nemi kuɗinsa. Shi yasa wata rigima, wata ƙura, ka warware ta, ka warware, ka warware ta, ka warware ta. Kar ka taɓa tsammanin wai sai ka samu ka mutu ka bar 15,000, 15,000 ɗin nan a anguwa, Allah sai a yi wata ba a biya maka ba.
Sai a yi wata ba a biya maka ba, ga kannanka ga kowa kana gani. Ka yi haka ne. Yanzu ba dukkan 'ya'ya ne da mata suke da tausayin gawa wajen biya mishi bashi ba. Sai kaga ana ta dungu-dungu, a rarraba a biya. Akwai wadda ya mutu, in ka ji miliyoyin da ya bar musu na gado, in ka ji miliyoyin aka ba su shawara, to ko masallaci su mishi sadakatu jariya, suka ce za dai su ba da taimako a yi aikin masallaci, abinda suka bayar bai wuce 200,000 ba. Ya bar musu kuɗi ya fi miliyan 80. Sosai sosai. Ai malam, in kana da hali, in kana da wadata, ga ayoyin nan aya gaba, ka tashi kai aikin alkhairi, ka tashi kai aikin alkhairi. In Allah ya baka dukiya, ka tashi kai aikin alkhairi, ka tashi kai aikin alkhairi. Abinda ya rage su ci gado, amma ka gina lahiranka, ka gina lahiranka. Kar ka yi wasa, kar ka yi wasa da dama. Ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka. Ka sa dukiyarka a hidiman addini, ka sa dukiyarka a hidimar al'umma. Abinda ajali ya cin maka su raba. Ai gashi nan ayan a gaba. Fa jama'a fa'au'a, mai tara kuɗi kenan. Mingirin sai ka ji mota ta kashe shi tsakanin nan da Alƙaleri, shi kenan ba shi da wani abu da ya bari wadda zai taimake shi. Allah ya ce wa fasilatihi allati tuwihi, da danginsa da suka taimaka suka tattale shi, duka zai nemi ya ba da fansa da su. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, kai da dukkan wadda suke bayan ƙasa gaba ɗayansu, thumma yunjihi, sannan ya samu tsira. Allah ya ce inda za a ce a riƙe duniya duka ya tsira, zai ce Allah riƙe duniya ni kadai a barni. Jama'a mun fahimta? Lokacin da Allah ya saki ambaliya na ruwan dufana wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wanda ba su yi imani ba, malamai suna ambata wata kissa lokacin da ruwan yayi ruwa, domin an sake ruwa ne sama da ƙasa. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allah ya umurci sama bima'in munhamir. Wa fajjarna al-arda uyunan, Allah sai ce faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa. To sai suka ambaci kissar wata mata da jaririnta. Lokacin da ruwa yayi ruwa sai ta yi kan wani dutse, tana hawa, ruwa na hawa, tana hawa, ruwa na hawa, tana hawa, har sai da ta isa ƙarshen kan dutsen, sai ga ruwa ya sha kan dutsen. Yanzu ya fara kama ta a kafanta, yana hawa, sai ta sauke ɗantan, sai ta ɗora shi a kafaɗanta, ruwa sai ya hau, sai ta ɗauke shi sai ta ɗora shi a kanta. Damuwanta ɗan ba ita ba. Inda ta san inda za ta jefa ɗan ya tsira, za ta jefa shi. Yau kuma aka ce za ta yi fansa da ɗan, matsala ya yi matsala ko bai ba? Yayi. Shi yasa ko mutum ne, ko mutum ne masu girki, ku zauna akan gaskiya da addini, ku rabu akan gaskiya da addini. Ba abin da zai maka, ba mai azurtawa, ba mai talautarwa, ba mai rayuwa, ba mai mutuwa, ba mai lafiya, ba mai rashin lafiya. A hannun Allah yake. Zumunci ne, zumunci ne. Ba wani wadda zai iya maka wani abu sai Ubangijinka. Ku haɗu akan gaskiya. In gaskiya ta raba ku, ku rabu akan gaskiya. Kar ku je ku yi alaƙar da za ku je ta ɓaci muku a ranar lahira.
Allah ya ce kalla. Allah ya ce ai wannan ba zai karbu ba. A wani gu ya ce kalla la wazar. Allah ya ce ai ba inda da ka gudu. Mutum zai duba, fa'iza barikal basar wa kasafa al-qamar wa jumi'a shamsu wal qamar.
وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر.
Lokacin da ɗan adam ya ga al'amurra sun rincaɓe na alkiyama, sai ya nemi zai gudu. Allah ya ce mishi ai babun gudu, ila rabbika yawma idhinil mustaqar. A dai gun Ubangijinka a nan matabbata take, ba inda zaka je, ba inda zaka je. Allah ya ce kalla, ba za a karɓi fansa na 'ya'ya ba, ba za a karɓi na mata ba, ba za a karɓi na 'yan uwa ba, ba za a karɓi na dangi ba, kuma ba za a karɓi abin da ke cikin duniya duka ba. Innaha laza. Allah ya ce ganin wuta a gabansa tana hawa-hawa. Innaha laza. Allah ya ce ya yi arba da wutan laza, nazza'atan lishawa. Allah ya ce wuta ce da take ɗaye fatan kan mutum. Idan ta gasa mutum sai ta suɓale fatan kansa, wani sai ya tsiro kuma sai ta gasa shi. Tad'u man adabara wa tawalla. Allah ya ce tana kiran wadda ya juya baya ya ƙi biyayya ma Allah. Waɗansu malamai suka ce kira, asalin kira, munafiki ta kira shi, fasiki ta kira shi, kafiri ta kira shi. Tad'u man adbara wa tawalla. Allah ya ce duk wanda ya juya baya ya ƙi Allah, Allah ya ce wutar laza, Allah ya ce tana kiransa. Wa jama'a fa'au'a, wanda ya tara dukiya ya taskance ta, ya tara dukiya ya taskance, ba ruwansa da taimakon kowa. Shi dukiya dama yana neman ta ne don bukatan kansa, don bukatan kansa. Addininsa bai da rabo a dukiyarsa, addininsa bai da rabo a dukiyarsa. Yana da dukiya, amma abin da zai kashe a tam kuɗin makarantar ɗansa a tam a shekara 5 baya kashewa addini wannan kuɗin. Kudin tam ɗaya ba zai iya kashe wa addini a wannan ba. Kudin tam ɗin 'ya'yansa duka idan an haɗa na shekara ɗaya bai taɓa ba ma ɗan uwansa ba, bai taɓa ba wa babbansa ba, bai taɓa ba wa kawunsa ba, bai taɓa ba makanin uba ko wan uba ba. Wani kuɗin da zai kashe a tam ɗaya na 'ya'yansa bai taɓa ɗauka ya ba wa babansa ba. Jama'a mun fahimta? A to ba gashi nan abun a cikin gari kowa na kallo ba. Saka ga mutum da mota mai kyau, matarsa da mota mai kyau, 'ya'yansa da motan kai su makaranta, amma ubansa bai da mota. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Zaka mutum da mota, matarsa da mota, 'ya'yansu da mota, komai ga mota, amma sai kaga kanin ubansa bai da mashin ɗin hawa. Ai baka ɗana kuɗi ba wallahi. Ka san kuɗi idan suka zo, in baka da dabara sai su more ka, kai baka more su ba. Wadda ya ma kuɗi haka bai cinye ba, bai mori kuɗi ba. Ai ka sa kuɗi a gina lahira, ka sa kuɗi a gina lahira. Ba abin da za ka aika lahira ka tari babban rabo kamar ka aika dukiya. Duk abin da kai, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk aikin da kai ninki 10 ake ninkawa, ninki 10 ne man sajir. In ka aikata aiki ninki 10 ake, idan kuɗi ne 700 ne zuwa sama. In kuɗi ne 700 ne zuwa sama. Ka sa dukiyarka ma addini don lahirarka, ka sa dukiyarka akan bayin Allah don lahirarka. Mai kuɗi, mai hali, akwai wata gara ɓasa, akwai wata gara ɓasa da zai samu a rayuwa na ribatan lahira kamar daman da Allah ya bashi na dukiya. Yau fa da 20,000 za ka sa mutum kuka, da 20,000 za ka sa mutum kuka.
To kai da kake da miliyoyi, ba kawai kowa sai ya ta kukan ba. Jama'a mun fahimta? Wa jama'a fa'au'a, tara dukiya da kin taimakon addini da kin taimakon bayin Allah masifa ce, masifa ce. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, waɗanda suke taskance zinare da azurfa, ma'ana waɗanda suke taskance dukiyarsu, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa infaƙin ta a tafarkin Allah, ba sa taimakon addinin Allah, ba sa taimakon bayin Allah. Wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce ka musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Allah ce ran da za a yi zuga zugi akan wannan kuɗin a wutar jahannama, a narkas da ita, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a dinga musu lalas da kuɗin akan fiskokinsu da haƙarƙarinsu da bayansu, ana gasa su, ana ce musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan ita ce dukiyar da kuka taskance ta makanku, kuka ki ku cire zakkanta, kuka ki ku taimaki addini, kuka ki ku taimaki bayin Allah, fazuku ma kuntum taknizun. Allah ya ce ku ɗanɗani abin da kuka taskance. Karkashin wata aya da Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakilu bihi yawm alqiyamah.
ولا الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, kar waɗanda suke rowan abin da Allah ya musu ya ba su daga falalarsa su ɗauka alkhairi ne. Ka san akwai mai can kaga mutum a rana ka ƙara tura shi a rana, ka tura shi a rana. Ai talaucin shi ma ba zaɓa yayi ba, talauci ba zaɓa yayi ba. Allah kuma banki ma yana karyawa balle mai kuɗi. Ka san kuɗi inda za a ce kuɗi ina ne garin ku za su ce banki ko? To banki ma na karyewa balle kuɗinka. In ka ga mutum a ranan ka sake tura shi a rana. Haka waɗansu suke cewa, wato shi talaka kawai dai matsiyaci ne, bai kamata a yi harkan arziki da shi ba. La yaskar qaumun min qaumin. Allah ya ce kar ka dinga walakanta wani kama wani isgili, wai kama mutum kallon banza don bai da abin duniya. Allah ya ce kar ka yi haka. Abin da ya bakan ba wani abu kai ya baka ba, hikima ce ta Allah, ya azurta waɗansu ya talautar da waɗansu. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Allah ya ce waɗanda suke rowar abin da Ubangiji ya ba su na daga falalarsa, kar su ɗauka alkhairi ne gare su. Na falalarsa ilimi ne, falalarsa dukiya ne, falalarsa duk abin da Ubangiji ya baka na daga falala, kar ka yi rowa da shi. In ka yi rowan kuma kar ka ɗauka alkhairi ne gare ka, bal huwa sharrun lahum. Allah ya ce bari ka ji sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakilu bihi yawm alqiyama. Allah ya ce za a musu rataya da abin da suka yi rowa da shi din ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ataku Allahu malan falam yu'addi zakata, duk wanda Allah ya bashi dukiya sai ya ƙi zakkan dukiya. Kasa ko da ko zakka ba su yi. Mutum ne zai zo tambaya da kansa zai faɗa ya ce shi shekararsa 3 bai yi zakka ba. Ka san sa'an da ya yi wallahi da bai mutu ba.
Shekara 3 baka yi zakka ba, ai ka tsallake rijiya da baya wallahi da baka mutu ba, da ka ga abin da baka tsammani. Musila lahu yawmal qiyama, za a misalta mishi wannan dukiyarsan kuɗin, za a suranta mishi dukiyarsan a ranar alkiyama shuja'an aqra. Annabi ya ce wani kumurci mai farin kai, lahu zabibatan, idonsa akwai digon baki biyu. Malamai suka ce sifa ne na mugun maciji da yake da mugun dafi. Annabi ya ce kuɗin da ya ƙi cire zakan za a rikidar da kuɗin su zama maciji mai farin kai, ma'ana mai kodadden kai. Suka ce gwargwadon yawan dafin maciji gwargwadon kodewan kansa. Lahu zabibatan, ga kuma wani ɗigo biyu na baki akan idonsa wadda ya nuna ya isa ya kai ya kawo wajen masifa. Amin. Yudawwiquhu yawmal qiyama, wannan macijin zai zo ya nade wannan mai kuɗin ranar alkiyama yadda ake tsakiya. Summa ya'kuzu bil hizimataihi, sai ya cafe shi da bakinsa, ya gatse shi. Sun mai kulu sai ce mishi ana maluka, yalla ni ne fa kudinka, ana kanzuka. Hadisin Bukhari ne. Ni ne account ɗinka, taskarka, ni ne kuɗin. Kuɗi ya zama bala'i ko bai zama ba? To annabi ne ya faɗi haka. Kuɗi ka ci, ka sha, ka ɗauɗawainiyar iyalanka, ka taimaki addininka, ka taimaki al'ummarka. Ko kuɗi sun tafi oho dai ka more, ko sun tafi oho. Amma kuɗi baka taimaki kowa ba, baka taimaki ƴan uwanka ba, baka taimaki addininka ba, baka yi komai ba. In kuɗi suka tafi oho sun magwalo. Haka ne ko ba haka ba? Amma arma kuɗi sun tafi, ka ba ma wancan jari, ka ba ma wancan jari, ka taimaki wancan, ka saya ma wancan muhalli, ka saya ma wancan kaza, ka yi kaza. In kuɗi sun tafi ka more su ko baka more su? Ka more su. Wa jama'a fa'au'a, tana kiran wanda ya tara dukiya ya taskance, ya ƙi ya cire zakka, ya ƙi ya taimaki bayin Allah, ya ƙi ya taimaki addinin Allah. Jama'a sai mu kwana, sai wani sati in mun zo sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.